أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu sake saduwa a wannan yammaci na Laraba 28 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara na 1445, wanda daidai da 13 ga watan tara miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara na 2023, a wannan masallaci mai albarka da muka saba saduwa na Masjid Mu'adh bin Jabal, masallacin Juma'a da yake wannan unguwa ta Fadaman Mada bayan jiji cikin wannan gari mai albarka, garin Bauchi. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka. Ƙarƙashin darasin wannan littafi mai tarin albarka na la ilaha illallah, tare da sharaɗi na la ilaha da ma'ana na la ilaha illallah da abubuwa kuma na wanda suke warware la ilaha illallah, na babban malaman nan Abi Abdullah Muhammad bin Raslan ko bin Sa'id Raslan, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan shine darasi kuma na huɗu kenan insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya mana jagorancin cikin abin da za mu faɗa. To idan ba manta ba, a wancan sati da ya gabata mun tsaya a ƙarƙashin shuruɗu la ilaha illallah, wanda malam ya gaya mana cewa akwai sharaɗi na wannan kalma ta la ilaha illallah wanda ake so ɗan adam lokacin da ya faɗa ya ƙudura a zuciyarsa, sannan kuma ya bi da yin aiki. Idan ba a samu haka ba, to faɗansa ba zai amfani da shi da komai ba. Amma lokacin da ya faɗa sannan kuma ya bi da yin aiki, wannan shi yake gwada faɗan zai masa amfani. To yau da mu tashi shafi na 21. Malaka cewa fa'azam maratibul imani billah shahadatu Allah ilaha illallah. Mafi girman daraja na imani shine shahada na Allah ilaha illallah. Wa ma'ana dhalika an yashhada al-abdu Allah ilaha illa kull la ilahiyyata kulluha lillah. Babu wani abin bauta gaba ɗaya da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Laysa minha shay'un li nabiyyin wala malikin wala waliyyin, bal hiya haqqun lillahi ala ibadihi. Mala ya ce laysa minha shay'un lin nabiyyi. Faɗin la ilaha illallah da abin da ake so mutum ya kaddara ya aikata na la ilaha illallah, to babu wani yanki da za a sa wa wani annabi wajen yin bauta da kaɗaitawa da neman agaji da neman taimako a ayyukan da na Allah ne, to ba za a ba wa kowa annabi ba. Idan kana son ƙaruwa, Allah za ka kira, shi ne zai taimake ka ya baka ƙaruwa. In kana neman kariya, Allah za ka kira, shi zai baka kariya. Kana neman ɗa, kana neman dukkan abin da ɗan adam yake nema, Allah subhanahu wata'ala shi zai nema, shi ne zai bashi. Ba a neman a wajen wani annabi, sai dai inda a cewa annabin ya yi addu'a wa mutum, kamar yadda za ka faɗa wa sauran bayan Allah salihai wanda kake kyauta musu tsammani ka ce su taya ka addu'a. Amma bayarwa Allah ake nufa. 21. Na'am, za ga ta wajen ƙasa. Ya ce wala malikin wala waliyin, babu wani mala'ika Wanda mutum zai dinga koma zuwa gare shi ya bashi in banda Allah. Allah subhanahu wataala kadai ake nema a wajensa. Wala waliyin, babu wani waliyi wanda zai ba mutum. Duk wani waliyin da kaji ana ce zai bayar, ƙarya ne, ba abin da zai iya baka, shi ma bayar da abin da zai bayar din, ko ba haka ba? Shi yasa aka ba shi sadaka zai karɓa, aka ba shi zakka zai karɓa, aka ba shi abinci zai ci. Duk wannan ƙarya ne. Ka ji ce wani wali ya hau tsoron wani waje da ya je ya zauna, ka sa ko wani mutum da ya shahara a nan Jos, maƙaryaci. Kaga ya ce wali waye ne, in ya je, idan ya tafi mai sunan ƙasar nan, Senegal, wani ya hau kan masallacin Barama, to shi wannan sai ya yi wata kaza ma. Ko kunya da ka ji mutum baya je ya shira da ƙarya, wanda a sunnan da Allah ya halicci ɗan adam babu mai wannan tsarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne dai kwana ya wani shi dai ba zai ci ba, ba komai. Sai ce kar ma ku yi irin na, kar a yi irin nasa. Amma wasu mutane ba, wani a ce kowai shi ma wali ne ba ya ci ba sha, ƙarya ne, rainin hankali ne. To bare kuma a roƙe shi, ba abin da zai iya bayarwa, shi ma nasu da matsa wajen Allah yake komawa, shi ma ta kansa yake. Saboda haka bal hiya haqqun lillahi ala ibadihi, wannan haƙƙi ne na Allah akan bayansa. Ubangiji madaukin sarki daga cikin haƙƙinsa akan bayansa shine su kaɗaita shi, su roƙe shi, su koma zuwa gare shi, su nema a wajensa, shine mai bayarwa, don babu wanda zai bayar kuma bayan Allah subhanahu wataala. Wa qala shaykh al-islam rahimahullah fi majmu' al-fatawa, mujallad na 1, shafi na 24, ya ce: wa alam anna al-faqr al-abd ila Allah, ka sani ya kai bawa talaka mai koma zuwa ga Allah, an yi abudu la yushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka masa shirka da kowa. Allah subhanahu wataala daga cikin abin da baya so shine yi masa kishiya. To duk wanda zai yi kishiya wa Allah subhanahu wataala, to yayi aiki mafi muni a wajen Allah. Mafi munin aikin da ɗan adam zai yi shine ya kasance yana shirka wa Ubangiji. Mafi kyakkyawan abin da ɗan adam zai aikata tsakaninsa da Allah shine kaɗaita Allah subhanahu wataala. Laysa lahu nadhirun fayuqasu alaihi, babu wanda yake kwatankwacin Allah ma bare kai kwatancen ka ce shi ma zai iya yi. Babu wani mai aljihu da kiyama da ya zo da aljihu ya tattara mutane, hufatan urlatan gullan ne da a zo, babu kaciya, ba takalma, tsirara da a zo. Ba wani makaracin da zai je da wani sutura ma bare ya ɗibi ya ce zai zo da aljihu.
Bayan kuma malam suna ƙaryata ayar Allah.
Na'am.
Anan suna ƙaryata ayar Allah ne.
Eh, ƙadaman su ai kullun kare ta ayoyin Allah suke. Su ga gane wani abu ɗaya, ai duk abin da za ga suna jayayya ya ci karo da ayan Allah, ba ruwansu. Su an ya zo a cikin wani littattafansu, to shikenan, kamar shine tsarin su dama. Saboda haka Ubangiji baya da wani abokin tarayya bari kai lissafi ka ce da shi. Dan adam fa shi yana da abokan tarayya dama a cikin al'amuransa na yau da kullum, yana da abubuwa irin nasa, amma Ubangiji baya da shi. To malam ya ƙara da cewa ɗan adam babu wani jin daɗin da ɗan adam zai samu matuƙan ya ba Allah subhanahu wataala. Walau hasal lil abdi ladhatu wasururu bi ghairi Allah fala yadumu dhalika. Da ɗan adam zai samu wani ladhat, jin daɗi, bi ghairi Allah, kuma bayan Allah, fala yadumu dhalika, wannan ba zai tabbata ba, wannan jin daɗin da ya samu kuma bayan Allah. Bal yantaqilu min nau'in ila nau'in, sai dai kasance daga nan zuwa nan, yayi nan yayi nan, amma ya tabbata ba zai tabbata ba. Wa min shaksin ila shaksin, daga wani mutum zuwa ga wani mutum kuma. Wa amma ilahu fala budda lahu minhu fi kulli halin wa kulli waqtin wa aina ma kana fa huwa ma'ahu. Amma wanda yake da jin daɗi tsakaninsa da Allah subhanahu ta'ala wajen kaɗaita Allah, to shi ko da yaushe na cikin annashuwa da jin daɗi ne, zero tension ne, ko ba haka ba? Matukan mutum na kaɗaita Allah, to bai da kunci, bai da tashin hankali. Amma wanda yake kiran wani koma bayan Allah, yana nan a cikin kunci da tashin hankali. To saboda haka babu wanda ɗan adam zai kama bai taɓe ba shine in ya riƙe Allah subhanahu wataala.
Malam sai ce ma'ana shahadatu an la ilaha illallah al-i'tiqad wal iqrar annahu la yastahiqu lil ibadati illa lahu. Abinda ake nufi, ka kudura, ka tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta da bauta sai shi kadai, illallah, sai Allah. Wal itizamu zalika wal amalu bihi, ka tabbata kan haka, ka riki da haka, sannan ka yi aiki da shi. Ma'anaha ijmalan, malai ce ma'anan sa dunkule shine la ma'budun bi haqqi illa Allah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wal uluhiyyata ma'anaha, amma uluhiyya al ibadatu, ana nufin bauta ne. Wa min huna ghalaba kathiruna fi tafsir la ilaha illa Allah. Malai ce da dama cikin masu tafsiri na la ilaha illa Allah sun kauce a hanya. Wa fassaruha da ghairi tafsiriha, suka fassara la ilaha illallah sabanin yanda la ilaha illallah suke. Tafsiri na farko, mala ce tafsiru ahli wahdatul wujudi bi kalimati tauhid. To ga yan hakika, tafsiri na yan hakika akan la ilaha illallah. Idan an ce yan wahdatul wujudi, suna yan hakika ko yan komai Allah, wa iyazu billah. Ahli wahdatul wujudi, mala ce su ma abuta ahlul wujudi ɗin nan, wahdatul wujudi ɗin nan, ka Ibn al-Arabi wa amsali, kamar Ibn al-Arabi, tataccen mushriki kenan, shine malamin Shehu Tijjani. To kamar shi ya na cewa, ko ya ƙuluna suna cewa la ilaha illallah ai la ma'budun illallah, babu wani abin da kaga in dai kaga ana bauta masa to shi Allah ne. In dai kaga ana bautan abu, shi Allah ne. Aw la ilaha mawjudun illallah, ko kuma babu wani abin in dai ka gan shi kawai a ko me ka gani a bayyana Allah ne. Wa ma'ana hada anna kullu ma'budin ko kullu ma'budatin hiya Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce duk wani abin da kaga ana bauta masa kawai Allah ne. Wal wujudi indahum la yanqasimu ila khaliq wal makhluq. Su wannan al wujud din, abin da suke nufi baya rabuwa zuwa ga abin bauta ko wanda yake masa bauta. Huwa kulluhu huwa Allah, komai Allah ne a wajensu. Wa haka za ma'ana annahum ahlul wahdatul wujudi, wannan shi ake nufi da ma'anar yan wahdatul wujudi, yaj'aluna al-wujuda yattahiduna wala yanqasimun, suna tabbatar da abu guda ɗaya na Allah, ba sa bambancewa. Kullu huwa Allah, komai sukan ce Allah ne. Mahama abadal insanu min shay'in, duk abin da mutum yake bauta ma a wajen su komai Allah ne. Komai in ka samu ka ga wannan bauta, to su a wajen yan wahdatul wujudi Allah ne. Da Allah cikin kwakwan da taɓa haɗuwa da irin su, wala ne na shasha haɗuwa da irin su. Mai sassaucin sai ce ka to da Allah bai ga dama ai ba za a bauta wa abun ba, a yana so ne ya ga dama ne ya bari, to me za ka damu? An fahimta? Allazi abada al-baqara, mala ce wanda ya bauta wa saniya, wallazi abada sanam, da wanda ya bauta wa gunki, wallazi abada al-hajar, da wanda ya bauta wa dutse, wallazi abada al-bashar, da wanda ya bauta wa dan adam, wallazi abada al-mala'ika, da wanda ya bauta wa mala'ika, kulluhum ya'buduna Allah, a wajen suna bautan Allah ne. La'anna Allah huwa al-wujud al-mutlaq, domin Allah ne kawai yake wato shine wanda samamme kawai. A wajen su dukkan wani abin da kaga ana bauta a wajen su Allah ne. Wanda ce to ai wannan littafin ba nasu ba ne ko shi na la ilaha illallah ɗin nan, to wannan abin da yake gaba na Jawahirul Ma'ani ne, littafin Jawahirul Ma'ani da mu karanta wahdatul wujud a cikin sa, ina ba da fahimta. Wanda da mu ga cewa haka tsarin yake dama a wajen su, yasa duk waɗanda suke da irin wannan aƙidar, wannan shine masdarin, wannan shine makoman. Yanzu wanda kaje yana cewa Salatul Fati ta fi na Ibrahimiyya ɗin nan, har yana cewa wai ɓangaren kamal yana bayani saboda jahiltan Qur'ani, bai ma san me Qur'ani ba. Daga cikin lissafin da yake har yana cewa wai wannan ai an rintsaya da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim bai kai manzon Allah ba. Shi kuma da yake jahilci bai san Qur'ani ba, diwani ya sani, bai san hadisi ba, jahil ma'ani ya sani. Qur'ani sunnan Allah, shi Allah shi ya sunnanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hada shi da Annabi Ibrahim. Ba ma haka malaman tafsiri suke faɗa, in ka duba Tabari, Ibn Kathir da sauran malamai suka ce samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'ar Annabi Ibrahim ne. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim, rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikmati Wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim wa man yarghab an millati, cikin suratul Baqara. Suka ce wannan addu'a na Annabi Ibrahim cewa ka turo musu da manzo a cikin su, yana karanta musu littafin ka, na bayyana musu, yana tunasar da su. Suka ce wannan addu'an Allah shi ya karɓa sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka malaman tafsiri suka ce. Banda haka, a wajeje da dama Allah subhanahu ta'ala yana nusar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Annabi Ibrahim. Fattabi millata Ibrahim hanifa. Allah ce bi hanyar Annabi Ibrahim miƙaƙƙiya. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasula shaida alaikum wa takunu shuhada ala nas. Suna nan wajeje da dama da Allah subhanahu ta'ala yake ishara wa Annabi Ibrahim cewa mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki irin nasalo na Annabi Ibrahim. Banda haka, lokacin da aka haifi, hadisin Anas dan Malik, ruwan Imam Muslim, an haifi Ibrahim dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an mun aihuwa jiya da daddare, na masa suna da babana Ibrahim. Ko ba haka ba? Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawa idan sun tambaye Jibrilu wane ne, ya ce Jibrilu, sai tare da wa? Sai ce tare da Muhammad. Hal buɗi har an tura shi? Sai ce na'am. Sai su buɗe masa ƙofa su gaishe da shi ya wuce. Amma da aka zo wajen Annabi Ibrahim, bayan an gama komai, sai ce kuma ya gaishe masa da al'ummansa. Wannan daga cikin malamai suka ce abin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sannanta wa al'ummarsa su salatu wa Annabi Ibrahim, saboda shi kadai ne cikin annabawa, cikin manzanni, ya tuna da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a gai musu salama, aminci. Da yake jahili ne, ayoyin ba suna nan barkatai, hadisai masu yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kallon Baitul Maqdis, a ransa ji yake yana so Allah ya da shi ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina ne. Allah ce qad nara taqallubu wajhika fis sama fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha. Har aka jure manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kallon Ka'aba. Kafi Allah sanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa Annabi Ibrahim daraja? Allah shi ya ɗauka darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa, amma kuma abubuwa dama sai ya gwada cewa ga irin na Ibrahim. Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'ahu. Ana ta nusar da al'umma fa ga Ibrahim, ga irin aikin Ibrahim. Shi yasa Allah da kansa ya ce wattakaza Allah Ibrahima khalila, domin ya bayyana maka cewa Annabi Ibrahim mai tsada ne. To irin wayannan abubuwan, ga sunnoni da dama na aikin hajji wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wajen Annabi Ibrahim, ga su lahiya, ga su kaciya, suna nan da dama. Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya kore shi akan Yahuda, ya kore shi akan Nasara, ya ce Annabi Ibrahim musulmi ne, kuma ku yi koyi da shi, ko ba haka ba? Huwa sammakumul muslimuna, ya ce shine ma sanya muku suna musulmai. To kai kawai ka ce wai a salatin Ibrahimiya annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa Annabi Ibrahim daraja. Eh, ya fa Annabi Ibrahim daraja, amma tsarin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka cewa yanda ya ga Allah yana abin nan ɗinsa da Annabi Ibrahim, kuma shi ma fariya yake da babansa Ibrahim. Allah ya sauke. Kuma da kan maganar mu wancan ɗin, wani lokaci ya kai mu za mu zo mu yi bayani sosai, tunda dai ga su Jawahirul Ma'ani suna nan littattafan. Daga cikin maganganun su yake cewa falam yabqa illa Allah la sha'a ghayruhu. Daga cikin wata waƙa wanda aka yi ƙarya, wannan waƙa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa a bacci, yana tashi sai ya ji ya riƙe ta a bakin sa. Kai ka ji makareci. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Wai manzo Allah haka gashi na ba mu karanta. Fa ma thamma mawsulun wa ma thamma ba'in. Yace falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu. Ba wani abin da ya rage, komai kawai Allah ne, ba wani abin da ba Allah ba. Subhanallah. قال ابن العربي الحاتمي رضي الله عنه حين لقي سيدنا هارون عليه الصلاة والسلام قلت له يا نبي الله. Shi Ibn al-Arabi ne wai ya ga annabin Allah Annabi Haruna. Kai, ƙarya a idan shi suka haɗu, shi ma ya Isra'ila Miraji ne. To abin tambayar kenan, ta ina shi wannan Ibn al-Arabi al-Hatimi ya ga annabi Harun? Isra'ila Miraji shi ma kaga matsayin su kenan suke ba wa inna wa ilayhi su ma irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, a da mu zo ai akwai maganganun kaca kaca. Kai ko wannan tana Ummul Kitab din fa, jiya jiya ta iso da Kano na saita 9,000 kenan wannan littafin.
Malam, sai ce ya fa kunya.
Eh. Ya fa kugo sun karanta ayan Qur'ani, innaka mayitun wa innahum mayitun.
Sai ka rasa su wai me fa yake haɗa su da me yasa suka Allah ya ce baya san shirka, su kuma abin da suke so irin su haɗa Allah da bayi, su ga aikin da Allah yake shi kai su ana yi. Me Ubangiji ya muku ne kan? Ya muku ni'ima, ya muku ji, ya muku gani, amma kuna faɗa da hadaniya na Allah. Yace ya ga a Haruna, fa qultu lahu, sai nace da shi: ya nabi Allah, qawlu fala tashmit bi al a'da, aina al adu alladhi tushiru ilayhi? Annabi Haruna yake ce ga matan uwansa, wato lokacin da aka samu dan marakin nan ya zo ya haka Annabi Musa ya tashi a ɓace, gadibana asfa ɗin nan, ya zo same shi, sai ta zama gaba gaban abokanan gaba, sai ta ce su abokanan gaba, in ji Ibn al-Arabi al-Hatimi, wa hal thamma shay'un kharij an Allah ta'ala, akwai wani abin da ba Allah ba ne? In ji Ibn al-Arabi al-Hatimi makaryaci. Aw kama qala lahu wa ana mash'ul al-arifina nara kulla shay'in, nahnu ma'ashir al-arifin nara kulla shay'in huwa Allah. Yace masa mu fa da mun nan arifai ne, su ga zan arifai masana daban ne, su suna ganin komai Allah ne. Wa yake ga wa annabin Allah, Annabi Haruna? Ka ji makaryaci, ka ga wa annabin Allah, duk duniya akwai mai tsarki Allah irin annabin Allah, shi duk sanin Allah, kai sai ga annabin Allah wannan. To amma da yake ƙarya shukan su ne girbin su ne, ba su jin kunya. Gashi na cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya sauke. Saboda haka su wannan wahdatul wujudin a wajen su komai Allah ne, babu wani abin da ba Allah ba. To shi yasa a nan sai malai ya kawo mana cewa ga irin ayyukan da suke yi, cewa suna ganin kowane abu, ko me aka bauta, in dai kawai ana bauta wannan abin shi ma Allah ne. Yanzu idan mutum ya zo ya samu tabarma na bauta, to su ma Allah ne kawai a wajen, ko in dai aka bauta Allah ne. Shi kuma Allah me ya ce? Allah ya karanta su, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'unahu min dunihi al-batil. Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, domin shi Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abin da ake kira koma bayan Allah bata ne. To da babu da Allah ba zai ce koma bayan Allah da ake kira ba. To za mu ɗauki maganar irin su Ibn al-Arabi al-Hatimi ne, maganar Jawahirul Ma'ani, ko za mu ɗauki maganar ayan Qur'ani? Ayan Qur'ani da ya ce akwai wanda ake kira koma bayan Allah kuma bata ne, kai ka ce kuma komai yan wahdatul wujud kun ce Allah ne. To duk wanda yake da irin wannan aqidan, domin ba za a yi kuɗin goro ba, akwai wanda ba su da wannan aqidan, ko ba haka ba? Amma duk wanda yake da irin wannan aqidan, aqida na kafirci, ya yi ci karo da ayan Qur'ani. Allah ya ce akwai wanda ake kira koma bayan Allah kuma bata ne su din. Wa anna Allah huwal aliyul kabir, Allah kuma shine maɗaukaki mafi girma. To saboda haka wayannan masu wannan da'awa na wahdatul wujudi kafirci ne tsantsa a ciki. Allah ta'ala ya kare mu. Malaka tafsiru ulama al-kalami kalimatu tauhid, a wajen kuma ma'abuta magana tafsiru la ilaha illallah, wajen suka ce ulama al-kalam yaquluna la ilaha illallah la qadira ala al-iktira'a wal khalqi wat tadbiri wal ijad illa Allah. Su a wajen su idan an ce la ilaha illallah, ai ba mai kaddarawa akan kirkiran halitta da tafiyar da wannan halittar da juya wannan halittar da samarwa da a lokacin da babu in ban da shi Allah. Wa hadha ghairu sahih. Mala ce wannan ba daidai ba ne su ma tafiyan su. Hada yuwafiqu dinil mushrikin, domin wannan yana tafiya a irin salo na addinan mushrikai. Fal mushrikuna yaquluna la yaqdiru ala al-khalqi illa Allah, suna ce ai sun yadda babu mai halitta kan sai Allah. La yuhyi illa Allah, ba mai rayawa sai Allah. Wala yumit illa Allah, wala yumit illa Allah, ba mai kashewa sai Allah. Wala yarzuqu illa Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Wa hadha tauhidur rububiyya, wannan tauhidi ne na rububiyya. Amma ana so a samu uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat gaba ɗaya, ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa cikin Alqur'ani bai girma ko manzon sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa kansa. Malace tafsir la ilaha illallah inda Jahamiyya wal Mu'tazila, a wajen Jahamiyya da kuma yan Mu'tazila, ya ce tafsiruha inda haula'i wa inda man sara ala nahjihim. Tafsir la ilaha illallah a wajen su da waɗanda suka tafa irin tsarin su, huwa nafil asma wa sifat, shine sukan korewa Allah sunaye da siffofin Allah. Su ma kaga suna faɗa da ayoyin Alqur'ani. Ya ce huwa al-aliyul kabir, ya ce huwa Rahman, ya ce ar-rahim, duk ya faɗa. Kai ka ce a babu, kai tawili kenan, ka ce babu. Mala ce li'anna man athbata al-asma wa sifat yakunu indahum mushrikan, A wajen su ma ka tabbatar da walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha da Allah ya faɗa, shi da kansa ya faɗa. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman man asaha da kalal janna. Manzo Allah ce Allah na da suna 99, wanda ya kiyaye zai shiga aljanna, ko ya ce da kalal janna ya shiga aljanna. To su sun ce wanda ma yake da wannan, to a wajen su mushriki ne. Wa tauhid indahum huwa nafil asma wa sifat. Su ko tauhidi a wajen su shine karkasawa Allah suna, karkasawa Allah siffa. Ka ce baya nan, baya nan, baya nan, baya ko ina kenan. Ka zo kuma da santa ka ce yana nan, yana nan, yana nan, yana nan. Ko ba haka ba? Wanda suke ce a ko ina yana nan, kuma suna tare da wanda suke ce kuma baya nan a ko ina. Eh, ko ba haka ba? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka da ga duka abubuwan da suke yana cin karo da abin da wa'insu suke. Malace tafsirul hizbaini min al-qutbiyina wal ikwaniyin. A wajen kutubai da kuma ikwanin suke cewa qulu la ilaha illallah ay la hakimiyata illallah, wal hakimiyata kama yasmunaha juz'un min al ma'na la ilaha illallah, li'anna ma'anaha shamilun li kulli anwa'il ibada. A wajen suka ce babu wani hukunci ko sai da Allah. Malace abin da suke nufi shine wannan hukumiyatan juz'un min la ilaha illallah ko juz'un min ma'ana la ilaha illallah, wani yanki ne daga ma'anar la ilaha illallah, la'anna ma'anaha shamilun li kulli anwa'il ibada, don ma'ananta ya shafi dukkan wani ɓangaren ibada. Fa naqulu lahum, da mu ce musu, wa ainal baqiyatul ibadat, sauran ibadun kuma wa za a yi in ba Allah ba? Duk Allah ya kamata a yi. Aina ruku, na ruku'u yake? Wa aina sujud, ina sujudu? Wa aina dhabhu, ina kuma yanka yake? Wa nazar da bakance, wal baqiyatul ibadat, da sauran ibada in ba Allah da yi ba. Dan me za a ware wani a ce na Allah, wani a ce ba na Allah ba? Malaka al ibadatu hiya hikmatun faqat idza kana ma'anaha indahum hikmatun faqat, wa ana ma tanfihi min anwa'i shirki. To ina abubuwan da ake korewa bangarori na shirka? Ya subhanallah, ce tsarki tabbata Allah. Yambagi tanbihu li hadhihi al-umur, ya ce wajibi ne a dinga tunasarwa kan wa'annan abubuwan, li'anna hadhihi kalimatun azimatun hiya munjiyatun min an-nar liman haqqaqaha. Wa'annan abubuwan masu girma ne kuma za su tseratar da mutum daga wuta idan mutum ya tabbatar da wannan. Wa kullu dini yubna alaiha min awwalihi ila akhiri, akan la ilaha illallah addini yake tabbata daga farko har ƙarshe. Wa da'awatur rusuli, sannan kuma shine kira da manzanni suka yi. Wa kutubul munazzalatu kullaha mabaniyatun ala hadhihi kalma, dukkan littattafan da aka saukar suna gine ne akan kalma ko kira na la ilaha illallah. Kowane annabi idan ya zo kira yake akan la ilaha illallah. Babu wani annabin da yake yin kira in banda akan la ilaha illallah. Kowane annabi akan wannan yake kira. Duk wani annabi ya zo yana hidima wa la ilaha illallah ne, akai yake da'awa, akai yake jihadi, akai yake barin duniya. Ina ba ta an fahimta. Malaka to tafsir Ahlus sunnati wal jamaa, a wajen Ahlus sunna wal jamaa la ilaha illallah ai ma'ana la ma'budun bi haqqi illallah, shine ba abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Li'anna al ma'budati kathiratun, don abun bauta suna da yawa kamar yadda Allah faɗa Qur'ani. Walakin al ma'bud bi haqqin huwa Allah wahdahu, amma abun bautan gaskiya bisa ga ayyukansa shine Allah shi kadai. Wa ma siwahu fa ibadatuhu batil, duk abin da aka bauta kuma bayan Allah batilatun batan, kama qala ta'ala, kamar da Allah ce dalika bi anna Allah huwal haqq, hakan ya kasance domin Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi, akan abin da suke kira kuma ko ba bayan Allah, huwal batil bata ne, wa anna Allah huwal aliyyul kabir, shine al Aliyu al kabir. La fala ilaha illa Allah, ma la ilaha illa Allah nafiyun wa ithbatun, tana korewa kuma tana tabbatar. Nafi ilahiyata amma siwallah, tana kore bauta akan kowa in ba Allah ba. Min al-mursalina hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cikin manzanni ko da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba za a bauta mishi ba. Wa min mala'ikati hatta Jibrila, a mala'iku ma ko da ya kai matsayin Jibril ba za a bauta masa. Fadalan an ghairihi ma min al-anbiya'i was salihin, wato yanda suke da falala akan wa'ansun da ba su ba cikin bayan Allah na ƙwarai, annabawa, salihai, dukkan siddiƙai ko ma waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a cikin bashar, a cikin halittu. Sannan mala'ika Jibril a cikin mala'iku ya fi kowa.
Wa ithbatu halillahi azza wa jalla, kuma ka tabbatar zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kaɗansa. Rat kawai an ce mala'ika Jibrilu ga irin matsayinsa, mutum ya ji to ai mala'ika Jibrilu ma zai iya yi, zai hana, zai iya hanawa. Mala'ika Jibrilu ba zai kowa ɗaya daga ciki ba, bai da iko akan yin komai sai akan abin da Allah umarce shi. Mala'ika Jibrilu baya azartawa, baya talautawa, baya kashewa, baya rayawa. Shi aikinsa kawai idan an masa umarni yayi, in an hana shi hannu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da matsayinsa da ba a taɓa yin mai matsayi irinsa ba sallallahu alaihi wasallam, amma baya faɗan ma san ransa. Allah ce ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayyuha. Allah ce baya yin abin da san ransa ne, sai abin da aka masa wahayi. Allah faɗo ta kalma mai tsoratarwa ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai kawo mana wasu abubuwan da ba nan ba, la akaznahu bil yamin. Allah ce da mun kama shi da gefen dama, thumma laqata'na minhu watin. Allah ce za sai mu yanka masa jijiyan wuya. Ka duba wannan magana na tsoratarwa, amma Allah ya ce a ba zai ma yi ba, bai ma fa kawo ra'ayinsa, shi abin da yake jira a masa umarni ya aiwatar sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ba a bautawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bautawa Jibril. Wa kalimatu taqwa wa asasu tauhid, kalma na taqwa shine kuma abin da yake ginshiki na tauhidi. Wal urwatul wuthqa, da wannan igiya tabbatacciyan kalmatu la ilaha illallah, shine dai kalma na la ilaha illallah. Dallat ala jami'i aqsamit tauhid, wanda ta yi nuni akan dukan kashe-kashe na tauhidi allati zakaraha Ahlus sunnati wal jama'a, wanda malaman Ahlus sunna wal jama'a suka ba da labari. Ala hadha nahwi, ya ce ga wani ɓangarorin daga ci. Dalalatuha ala uluhiyya, dalilin da yake bayani akan uluhiyya na Allah, li'anna ma'anaha annahu la mustahiqqun lil ibadati illa Allah ta'ala, ba wanda ya cancanta a bauta masa in banda Allah madaukakin sarki shi kadai. La ilaha ay nafas istihqaqa ubudiyyati amma siwa Allah, cewa la ilaha ɗin nan ta kore, ta kawar da dukkan wani abautawa wani in ba Allah ba. Illa Allah athbatat jami'u anwa'il ibada wahdahu la sharika lahu. Fadin illa Allah, sai Allah shi kadai, yana tabbatar da dukkan nau'ika na ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadansa. Thaniyar tauhidin rububiyya, abu na biyu shine tauhidi na rububiyya, ai infiradullahi ta'ala bi khasa'isir rububiyya, shine ka kadaita Allah da abubuwa wanda ya ambata na rububiyya. Wa qad dallat kalimatu la ilaha illallah, a nan ma kalma ta la ilaha illallah ta bayar da labari ko ta bayyana ala tauhidin rububiyya ala sabilil tamdini, fa tauhidul uluhiyya mutadammanun li tauhidin rububiyya. Da tauhidin uluhiyya da rububiyya abu ne wanda yake kusa da juna. Zalika li'annahu la yastahiqu an yufrada bil ibadati illa man kana mufradan bi rububiyya. Ba a kadaita wanda ibada sai wanda aka kadaita shi da rabbu, wato Ubangiji shi kaɗansa, sannan to shi kaɗan ne da a wato kadaita da ibada. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa hal min khaliqin ghayri Allah yarzuqukum minas samai wal ardi la ilaha illa hu. Shin akwai wani mahalicci wanda yake azurta ku daga ta sammai da ƙasai? Babu wani abin bauta da gaskiya an ba shi Allah ba. Shi kaɗai ne arraziku, shi kaɗai ne wanda idan ya ce za ka yi kayi, an wuce wajen. In ya ce ba za ka yi ba, duk taron dangi da za su maka kai ba za ka iya ba. Fadalat ayatun ala annahu la yastahiqu an yu'bada illa mufradun bil malaki war rizqi wa ghayrihima min umuri rububiyya. Malace wannan ayan ta yi nuni akan cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa a kaɗaita shi shi kaɗai sai wanda shine mai azurtawa, sannan shine mai talautawa. Malace fa kalmatu tauhid tadullu ala tauhid rububiyya bitadammani. Wannan kalma ta tauhidi tana bayani akan rububiyya. Jazakumullahu khair. Malam sai na ɗauko ya ce tauhidul asma wa sifat, tauhidin da yake bayani akan sunaye da siffofi. Lana al ithbat wujudillahi aslan wa ifradu bil ibadati subhanahu yu'addu ithbatan li asma'ihi wa sifatihi. Tabbatar da Allah kaɗaita shi kaɗai da yi masa bauta shi kaɗai yana tabbatar da sunaye da siffofi da Allah sa kanshi.
Wa zalika li'annahu la yatasawwar wujud dhati duna asma'i was sifat, don ba a samun zatin akwai abu, sannan ba a samu sunan abun ba da siffan abun ba. Li'anna hadha la yasihu illa fi haqqi mutamani'ati wal ma'duda wal ma'dumati, sai abinda yake tabbatacce wanda yana nan wanzazze, to shine yake samun suna ya sami sifa. Idan aka ce babu suna, masu kora suna, to me sunan abun bautan? Babu kenan. Sannan babu siffa na tausayi a ciki, babu siffa na arzurtawa, babu kenan a cikin tsari na Ubangiji. Allah ya sauke. Malaka qad nassa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ala dalalati kalimati at-tauhid ala jami' anwa' at-tauhid, fa qala: wa shahadatu an la ilaha illa fa hiya al-ilahiyyah wa hiya al-usul ath-thalathatu: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. وهذه الأصول الثلاثة تدور على أديان الرسل وما أنزل إليهم، وهي الأصول الكبار التي دلت عليها وشهدت بها العقول والفطرة. ابن تيمية الله masara ma yake shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Yace wannan ya shafi asalai guda uku, waɗanda na farko akwai rububiyya da kuma tauhidi na uluhiyya da tauhidi mai wanda na sunaye da siffofi. Yace waɗannan guda uku a nan yake kai kawo addini wanda dukkan manzanni suka zo da shi da kuma abin da aka saukar wa manzannin nan na littattafai. Shine asalin da yake tabbata akan da shahadan da hankali yake kamawa da fitira take kamawa, shine wato tauhidi na wannan aqsam na tauhid, wanda da aka ji suna cewa to gabanin Ibnu Taymiyya, Allah masa rahama, ba wanda malamin da ya fara raba tauhidi ya kasa shi gida uku. Da Ibnu Taymiyya abin tambaya ya zo, yanzu Ibnu Taymiyya ya kasa tauhidi gida uku bisa ga ayoyin Allah ne ya kasa ko hadisan manzo Allah ko kuma da ra'ayin kansa? To shi Tijjani da ya zo a ƙarshen ƙarshe ya ƙaryan ma ya ƙazatar lama naman da mu zo kan salatu ba an karatu ya kawo mu. In kana jin ƙaryar rukin ba, kuma shi ma ko a cikin nan littafin ya faɗa cewa yana nasabta cewa ga littafin yakan ce na Muhammadu Bakari. Dan shi yasa zaka ji kalmomin da yake ciki kai ka san ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Domin da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bare ce ya ce wanda duk yayin su sau ɗaya bai shiga aljanna ba, ranar kiyama ya ci kwaran wuyansa. To haka daga ji ka san ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bare ce zaman a ci kwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na Muhammad al-Bakri ne, tunda dama shi ne ya ce yayi mafarkin, amma ga wanda za a bashi, ko ba haka ba? Addini ya ba na mafarki ba ne yan uwa. Ka zo kai ta ƙaryata al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wanda kuke zaga, malaman da kuke zaga masu shekara 800, 100 kaza, kai kana nan shekara 100 da wani abu. Wani ma da ake ta hauka ake allantar da shi har yanzu ina jin bai kai 100 ba ko? Da yawansa da mutuwan barawa bai kai 100 ba. Na? Na? Shekara 1975 ya rasu. To, ka gani. To shi kuma sai a ce mene kenan har ake allantar da shi. Har nan Jos ya zo, amma Allah bai kawo shi Bauchi bare. Amma har Jos ya zo. Allah ya sauke. Wata kakara tana da rai, ta ce lokacin da ya zo Jos suna yara, wai sun fito sun je ko menene, ta ce suna da 'yan mata ne haka. Sai ga gidan da yake an zo an tara a gefen bayan gidan can, aka jefo soson wankan, aka tara da ta wawa ruwan matar yawa ake na wankan. Da ta zo ta sa mahaifin ta ce wallahi annabi ya zo. Ta ce a'udhu billahi annabi ko? Ta ce wallahi na ga daga yawa. Ta ce a ki ce dan Senegal ɗin nan Barhama suke ce masa kowa ne. Ta ce shine. Ta ce ai babu annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga jika ya wuce matsayi aka ce kwafi da kwafi, ka gan shi ka gan shi. Kawai sai kuma lamarin sai ya wuce, sai ake allantar da shi, wa iyazu billah. Allah ya sauke. Allah ya gane da mu gaskiya. Ina ga lokaci yayi ko? To ba san ko akwai wasu tambayoyi da suke da alaƙa da darasi ba, idan babu kuma sai mu addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muna roƙonka wannan zama da muka takaitacce, Allah ka muna albarka akan abin da muka faɗa. Allah, abubuwan da muka da kuskure, Allah gafarta muna. Allah muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ya Allah, da malamanmu ka musu rahama. Ya Allah, waɗanda suke dare daga cikin suka ƙara musu tsawon kwana da imani da aiki na ƙware. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon kyauta musu kamar yadda suka inganta tarbiyyar mu. Ya Allah, ƴaƴayen da ka ba mu, ya Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka tayar da su akan sunnan manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci zuriyar da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka albarkaci rayuwar mu, ka albarkaci sana'o'in mu. Ya Allah, dukkan wanda yake da damuwa muke tare da shi a nan ko yake sauraron mu ko nan gaba ya saurare mu, Allah ka wanye mana baki ɗaya. Allah, burukan mu da muke zukatan mu, ya Allah, na alkhairi, Allah ka cika mana. Allah muna roƙon ka zo da mu lafiya a wannan ƙasa namu mai albarka, ka zo da mu lafiya a wannan gari namu mai albarka, ka zo da mu lafiya a unguwannin mu. Ya Allah, ka zo da mu lafiya a gidajen mu. Marasa lafiya a gida, a waje, asibiti, a ko'ina, Allah ka ba su lafiya. Wajen da ake fama da rikice-rikice, Allah ka musu zaman lafiya. Wannan damuna muke ganin ƙalubale a cikin ta na ruwa, Allah ka mata albarka. Allah ka kare mu da abin da ake tsoro a cikin ta, ya Allah. Allah ka muna rahama ba dan ayyukan mu ba. Ya Allah, ka muna rahama ba dan ayyukan mu ba. Ya Allah mana kistin sarki, waɗanda suke tuba mu sa su addu'a a irin waɗannan wajeje, ya Allah, da mu da su, ya Allah ka biya mana. Da mu da su, ya Allah ka wanye mana. Da mu da su, ya Allah ka wuce mana gaba. Ma ka ya Allah madaukakin sarki, wanda ya gina wannan masallaci mai albarka, ka sa masa a cikin mizan sa nagari. Ya Allah, gafarta wa iyayensa, ka albarkaci zuriyarsa, ka biya masa bukatunsa alkhairi. Wanda suke ɗawainiya a wannan masallaci, ɓangaren limamai, ladanai, kwamiti, kowane ɓangare masu shara, Allah ka sa musu a mizanin su. Ya Allah, ka sa musu a mizanin su. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, inda muke taruwa a wannan waje, ya Allah ka tara mu a gidan aljanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.